Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, bidiyon ga yana buƙatar liking, yana buƙatar partage da yawa, yanda duniya za ta ga wannan bidiyo. Bidiyo ne wanda ke ɗauke da walwale wasu baƙaƙe da wasu tarkakiya da ke ciki, wasu ga son su aza ma Tous pour le Niger. Bidiyo ne wanda zan yau da sunan Tous pour le Niger, ba da suna na ɗaya ba, da sunan duk wanda ke cikin Tous pour le Niger. Kamar yadda za ku ga na kahe wannan ba Allah da ake cewa Alhaji Abdulbadi. Alhaji Abdulbadi tsohon dan mambar, tsohon mambakin Tous pour le Niger ne. Mun Alhaji Abdulbadi ya hita cikin Tous pour le Niger ba bisa ga matsala ba, amma a daga baya ya haiduwar cewa ga matsalar ta hishe su. Wannan matsalar nake so in walwale muku ku ji abin da ke ciki. Alhaji Abdulbadi, kun hita daga ciki da kai da Abdul Gafar, kuna cikin wannan tahiya tamu, tare da ku muke. Alhaji Abdulbadi, kun ce wannan group na Tous pour le Niger mun hana ai zabarmanci, nan ba ku yi mana adalci ba. Alhaji Abdulbadi, kun ce mun hidda ku saboda ba mu taimaka maku a cikin wannan tahiyar. Ina ganin nan ba ku yi mana adalci ba. Taimakon da muka iya mu yi maku shine, ina ganin cewa idan matsala ta samu wata jiha ko kuma matsala ta samu wasu, mu hito mu gaya ma duniya, mu gaya ma hukumomi. Wannan shine taimakon da muka iya yi, dan ba kuɗi gare mu, mu ba masu kuɗi ba ne. Ba ku taɓa jin mun taimaka wani kuɗi ba, sai dai nan tsakankanin mu in wani ya samu matsala wanda muka iya mu yi jeranta abin da wankin da Allah hore muna. Wannan ba sai mun hito mun gaya ma duniya ba. Amma taimako wanda muka iya mu yi sama réseaux sociaux shine maganar ta faru sama réseaux sociaux a yi ta, ko kuma matsala tana wajen wasu jiha mu hito mu yi. Jihar Tilaberi kawai, kamar yadda za ku ga wanga bidiyon gashi zan azawa. Wannan bidiyon ku diba ku gani, ku shiga cikin kwantukin Tous pour le Niger ku diba wannan bidiyon. Shi ɗaya muka yi da sunan jiha, mu ɗauki sunan cewa gwamnati su hito su dibi irin matsalolin da ke faruwa a jiha kaza. Wannan jiha Tilaberi ita ɗaya ta muka yi saboda muna tare da ku. Kuma ka san da cewa dukkan région takwas na Niger babu ɗan jihar da babu cikin Tous pour le Niger, babu ɗan jihar da babu cikin Tous pour le Niger. Kowace jiha akwai ɗan jihar ta cikin Tous pour le Niger. A cikin Niger wace jiha ba a ta'addanci? Babu jihar da ta'addanci bai faruwa daidai gwargwado. Don haka muka ɗauki jihar Tilaberi saboda mun gani ko da yaushe kuna wani live kuna ganin mu, kuma muka yi cewa ga mu tare da ku, kuma muna da kwantattuka masu ɗan girma waɗanda aka saurare, kuma surtout Tous pour le Niger jama'a suna sauraron su. Muka yanke shawarar cewa to za mu hito mu yi bidiyo na haɗaka yanda za mu yi kira kuma zuciyoyinku su sanyi. Jihar Tilaberi ɗaya muka yi ma wannan bidiyon saboda menene? Waɗancan jihohi ba a ta'addanci ana yi. To nan wannan wuri, Alhaji Abdulbadi, ba kuma adalci ba. Kuma da za a wannan bidiyon kowa ya gani, da kai da Abdulgafar ku aka fara gwadowa saman wannan bidiyon saboda abin ya ƙayata suwa musan kuma ku 'yan Tilaberi kuna ciki, kuma kuna nan kuna abubuwa na ci gaba, kuna nan kuna abubuwa na ba da goyon baya na waye matasa kanu. To sai daga bayan muka ga abubuwan da kuka sa gaban ku da abubuwan da muke yi ba guda ba ne. A lokacin hito, ku faɗi gaskiyan ku, lokacin hitowa article 12 muka samu matsala da ku, kuma muka nuna muku, har muka yi ɗauko mutane da yawa masana, ba mu ba, waɗanda suka zo suka kwatanta mana menene magana article 12. Suka hito suka kwatanta mana da cewa lalle matsala article 12, inda mutane sun fahimta, ba wata matsala ba ce. Harshen Hausa harshe ne na duniya, ba na Niger ba ne. Harshen Hausa ya ta zama na Niger, ya zama na duniya. Muka yi saboda kuma ku fahimta, saboda mu kun fahimta shi da muke Hausa ba ku iya ku gane. Muka ɗauko masana suka hito suka yi wannan maganganu, duka dai ba ku fahimta ba. Har wata rana ku kuka yanke shawarar cewa gaskiya mu diba mu gani, ku gaskiya ayyuka sun yi maku yawa, waɗanga abubuwan da kuka sa gaban ku ba ku kare su ba, ba ku iyawa, saboda kun taka dokar group na rashin magana cikin group. Muka shawarta muku, ni kira guda guda ni muku magana, kuma ku kuka fara hiddowa, kuka ce muna ga abin da ya faru, gaskiya kuna buƙata a hidda ku. Radda muka hidda ku daga ciki kuma babu faɗa babu yaya, muka yi ban kwana, har muka yi gardekin kwanta tsakaninmu da ku, ba mu hita da faɗa ba. Kuka ce gaskiya akwai wasu abubuwa da kuka sama gaba sai in ba ku kare su ba. Muka rabu da ku hakan ga lahiya. Amma yanzu kun hito da cewa ga mu mun hito Tous pour le Niger ba su taimako ba mu ba, muna ga wasu na da matsala, ba mu himmatuwa mu yi magana akan matsalolin waɗansu. Ba ku yi muna adalci ba. Da haka abin da nake kira Alhaji Abdulbadi da kai da Abdul Gafaru, ba ku in dai kun yi haka ba ku yi mun adalci ba. Kuma ku yi tunanin baya abin da ke faruwa, ku yi tunani ku da kanku. Kun ɗauko wani masani wanda kuka ce kuna so a yi live da shi, shine wannan tsohon député Abdullahi wane ne yake sunan shi ya dan kwanta min. Muka kira shi radda aka yi live da Mishike da Ibrahim Makari. Muradda muka yi live da shi, kuka zo da shi, shi ma a saman panel ya zo ya ce lalle baya iya magana da Hausa, Hausa shi bai yi ƙarfi ba, sai dai da Zabarmanci ko da Hillanci. Muka yanke shawarar cewa za a ɗauko shi a yi live a Hillanci da Hausa da Zabarmanci, sai mu a yi live kin gidan Alhaji Abdulbadi, saboda live ɗin ya yi ƙayatarsuwa, tunda Mutanen ku da yawa za su shigowa su saurara shi ma abin da zai gai. Mun yi wannan shawarar Alhaji Abdulbadi, amma in kuka ce hakan ga kuka waɗanda gaba kuma da alhaji mu in za mu yi da hujja muke kawo muku. In akwai wata hujja wadda gare ku na cewa mun ce ba a bidiyo da Zabarmanci, kuna iya ku ka hujja. In kuna da mun ce ba a yin magana da Hausa cikin group mu, ka hujja. Duk bidiyon nan za a farawa sai an fara da harshen Hausa da harshen Zabarmanci da duk wanda ke da lagi ɗin ke cikin wannan group sai an yi wannan harshen, kowa yana ji. In za mu live da wani, haka muke yi. Da haka kuma duk in za mu bidiyo na haɗaka, duk wani wanda ke cikin wannan group namu, harshen da ke da kwai sai an yi magana da wannan harshen. Kuma har gobe duk yare na Nijar muna nan muna nema saboda mu haɗa kowane yare mu samu. Muna yi ne saboda mu waye matasa kanu da ke tafiya cikin, ba mu yi dan mu ci mutuncin wasu ba, amma muna nema gare ku, in dan kun ga wani abu ne, ku yi haƙuri, ku samu zuciyoyin ku ruwa, mu je tahiya. In dai akan Nijar muka yi, to mu kwantar da hankalin mu don Allah don Annabi, mu sa Nijar gaba, mu ɗebe wani gwadin kabilancin yare, mu hidda shi mu aje gehe. Salamu alaikum.